Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mutum takwas sun mutu a wutar da wani ya cinna a masallaci a jihar Kano. Sannan kuma ku ji kotu ta ba da belin Godwin Emefiele. Haka zalika za ku ji gwamnatin tarayya za ta gina sabon bypass a Kano da wasu garuruwa a arewacin Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mutum takwas ne suka mutu a wutar da wani ya cinna a masallaci a Kano. Mutane da suka rasu a da ake zargi wani mutum ya cinna wa masallaci a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun karu zuwa takwas. A safiyar Laraba ne rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta kama Shafi'u Abubakar mai shekara 38 da ake zargi da kunnawa masallacin wuta lokacin da fiye da mutane 30 ke sallar asuba a ciki. Lamarin ya faru ne a garin Gadan na ƙaramin hukumar Gezawa. Wani mazaunin kauye mai suna Hamisu Ibrahim ya faɗa wa BBC cewa mutum takwas ne aka tabbatar da mutuwarsu zuwa ranar Laraba. An yi jana'izar gawar mutane takwas, ɗayan kuma yau za a yi jana'izarsa, in ji shi, yana mai cewa ɗaya daga cikinsu ɗan uwansa ne. Ya kara da cewa waɗanda suka rage a asibiti za su kai 22. 'Yan sanda sun ce mutumin ya yi amfani da bom ɗin da ake haɗa da man fetur, inda mutum 24 duka maza suka ji raunuka, 20 daga cikinsu manya da kuma yara huɗu. Da safiyar Talata ne aka tashi da labarin konewar mutane suna tsaka da sallah a wani masallaci a Laraban Abasawa a karamar hukumar Gezawa a jihar Kano. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama wanda ake zargi da bankawa masallacin wuta mai suna Shafi'u Abubakar, ɗan kimanin shekara 38 a duniya. Mutum 24 daga cikin masallatan 40 da ke cikin masallacin sun samu raunin kona a wurare daban-daban, kamar yadda jaridar Leadership ta rawaito. Zuwa yanzu dai an garzaya da waɗanda ake ceto zuwa asibitin Murtala Muhammad da ke cikin birnin Kano domin yi musu magani. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da cewa wadda ya aikata ɗanyen aikin na tare a hannun 'yan sanda. A wata sanarwa da ya fitar, Kiyawa ya bayyana cewa Shafi'u ya mika kansa ga 'yan sanda bayan ya bankawa masallacin wuta. Wanda ake zargi Shafi'u ya faɗa wa 'yan sanda ya yi hakan ne cikin fushi kuma domin ya ɗauki mataki kan waɗanda yake ganin sun zalunce shi a rabon gadon gidansu. Ya ce dukkan waɗanda yake zargi da hannu an cuce shi a rabon gadon suna cikin masallacin a lokacin da ya cinye wutar, kamar yadda The Nation ta rawaito. Kakakin 'yan sanda ya ce mun gano wanda ya aikata laifin kuma yanzu haka ya shiga hannun 'yan sanda, sunansa Shafi'u Abubakar, ɗan shekara 38 a duniya. Ya faɗa mana cewa yana sane ya kona masallacin saboda wani saɓani kan rabon gado, kuma duk wanda yake tunanin sun zalunce shi suna cikin masallacin a lokacin. Shafi'u ya ce ya ɗauki wannan mataki ne domin nuna fushinsa kan lamarin rabon gado. A yanzu dai wanda ake zargi yana hannun 'yan sanda kuma za a ci gaba da bincike. Hukumar Yaki da yi wa Tattalin Arziki Zagon Ƙasa EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele a gaban kotu. Hukumar tana zargin tsohon gwamnan ne da laifin amfani da Naira biliyan 18.96 wajen buga kuɗaɗe Naira miliyan 684.5. Cikin zarge-zargen da hukumar ta yi wa tsohon gwamnan har da jefa 'yan Najeriya cikin firgici yayin canjin kuɗi. Jaridan Punch ta rawaito cewa yayin zaman kotun a ranar Laraba, Godwin Emefiele bai amince da laifin ba. Bayan kin amincewa da laifukan da ake zarginsa da su, lauyan Emefiele ya buƙaci kotu da ba da belinsa. Kotun ta ba da belin tsohon gwamnan babban bankin tare da kafa masa sharuɗa, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. An ba da belin Emefiele ne bisa zunzurutun kuɗi naira miliyan 300 da kawo waɗanda za su saya masa a maimakon sa mutum biyu. Kotun ta sharaɗa cewa waɗanda za su saya masa dole su kasance mazaunin Najeriya kuma suna da kaddarori a Maitama da ke Abuja. An kuma karanta shar'anta cewa dole zai ajiye takardun tafiye-tafiyensa a gaban kotu. Bayan ba da belin, kotun ta yi umarni da a ci gaba da tsare Emefiele a gidan gyara hali da ke Kuje. Za a ci gaba da tsare Emefiele har zuwa lokacin da za a cika sharuɗan beli da kotu ta kafa masa. An kuma ɗaga shari'ar zuwa ranar 28 da 29 na watan Mayu.
Majalisar Zantarwa ta ƙasa ta amince da ba da kwangilan gina sabon titi da zai kewaye arewacin Najeriya, Northern Bypass. Akwai kuma karin wasu ayyuka da majalisar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta amince da aiwatar a jihohin Kebbi, Kwara, Kogi da kuma Abuja. Sabon bypass ɗin na Kano zai ratsa daga garin Dawanau ya bullo har zuwa Yankaba, yana da tsawon kilomita 37, kuma babban kamfanin nan na CCECC ne zai gudanar da aikin. Aikin zai lashe kuɗi har naira biliyan 230, kuma ana sa ran kammala shi watanni 36. A dai zaman nata a wannan satin, majalisar ta amince da farfado da aikin babbar hanya da ta tashi daga Sokoto ta kai har Badagry ta jihar Lagos. Hanyar da aka kirkiri yin ta tun a shekarar 1976, an yi watsi da aiwatar da ita tun bayan lokacin. Hakan nan kuma zaman majalisar ya amince gina hanyar da ta tashi daga Ingaski zuwa Wara a jihar Kebbi da tsohon hanyar Abaji zuwa Kotun Karfe da ta hada da jihar Kogi da Abuja, da hanyar zai kai zuwa jihar Kwara. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.